Littafin Abokin Mijina, littafi na biyu. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza za ku saurari wannan labari na Abokin Mijina. Kana kuma daga bakin Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kamar yadda ya kasance a darasinmu da ya gabata dai, kun ji inda muka kwana. To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba. Don haka Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa lafiya cikin ƙoshin lafiya kuma. Haka zalika kuma har kullum dai, kada dai ku manta, muna nan muna buƙatan addu'o'inku. Wanda hakan ne zai iya ba mu dama da ci gaba na kawo muku daɗaɗɗen labarai ne da abokin aikin nawa, wato Abubakar Sadiq. Don haka nake cewa muna buƙatar addu'anku. Mu je zuwa a cikin littafin Abokin Mijina, littafi na biyu, kamar yadda dai muka kwana. To daga nan inda muka kwana a littafi na ɗayan, a nan za mu ɗora da yardan mai duka.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye a cikin littafin Abokin Mijina, littafi na ƙarshe. A littafi da ya gabata dai kun ji inda muka kwana a badakalan da ake ta tafkawa da kuma yadda za ta kasance. Sai ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin jin yadda za ta kaya. Kun ji dai inda muka kwana. Shege maye, wallahi ka sake dawowa sai na kashe ka. Ta ƙarisa maganar ta cike da fashewa da wani irin gunjin kuka. Jinin da yake ɗiga a jikin wukar ne wanda yake ɗiga a ƙasa ta ƙi gogewa. Ta yi haka ne saboda tana son Faruk ya zo ya gani. Yusuf yana shiga faɗin shi kenan motar Faruk ya shigo. Ƙwanƙwasa ƙofa yake sosai, amma Husna bata buɗe ba don bata yi tsammanin shi a halin yanzu ba. Ta ɗauka Yusuf ɗin ne har yanzu. Wayanta ya kira ya ce ta zo ta buɗe mishi ƙofa. Ta amsa da to. Sannan ta je ta buɗe ƙofa. Tana buɗewa kuwa ta rungume shi tana kuka tare da faɗin, "Dan Allah ya faru, dan Allah ka taimaka min, ka ɗauke ni a gidan nan. Yusuf zai kashe ni, dan Allah." Ta ƙarisa maganar ta cikin wani irin kuka. Riƙe hannunta ya suka shige falo. Cikin rashin fahimta ya ce, "Husna, me yake faruwa? Me ya same ki? Please ki daure ki min bayani." Nan da nan kuwa Husna ta fara ba wa Faruk labarin duk abin da Yusuf yake yi mata har yanzu da yadda suka rabu a yanzu. Wani irin gunjin ihu da kukan kura Faruk ya wadda nan da nan idanunsa suka fito suka koma, jijiyoyin kanshi suka tashi gaba ɗaya suka bayyana. Wani irin miƙewa ya yi wadda bai tsaya a ko'ina ba sai ɓangaren Yusuf. To a littafi da ya gabata dai ina ga anan muka kwana. Na haka ne Ɗan Hamza nake cewa ku biyo ni a cikin littafin Abokin Mijina, littafi na ƙarshe, littafin da Maman Musaddiq ta rubuto mana shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ni ko Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa. Wani irin miƙewa ya yi wadda bai tsaya a ko'ina ba sai faɗin Yusuf. Ko sallama bai shige cikin gidan. Hafsat da take zaune a falo har ma mugun tsorata ta yi don ba ta yi tsammanin ganin mutum a yanzu haka ba. Miƙewa ta yi tare da tambayar shi, ya faru lafiya? Kin kula ta yi, sai dai kawai wucewa da ɗakin da yake ganin zai samu Yusuf. Yana shiga ko ya faɗa kan Yusuf da duka tare da cewar, ni za ka yaudara, macuci, mazalunci, ni za ka ci amana ta? Duk amincewar da na yi maka shine za ka ci amana ta? Yanda ya ga Yusuf ya yi shiru bai tamka mishi ba ne ya sa shi tsayawa da dukan da yake mishi. Sai a lokacin Yusuf cikin ƙaramar murya na munafurci ce, Faruk, ban taɓa tsammanin akwai wata ƴa mace da za ta shiga tsakaninmu ba, kuma ban taɓa tsammanin za ka iya sa hannunka ka dake ni ba akan abin da baka san komai akai ba, akan abin da ban aikata ba. Kuma sai ya fashe da wani matsanancin kuka na munafurci ya ci gaba da cewa, ko ma mene maka, kamata ya a ce ka tambaye ni ka ji ba'asin hakan ko haka ko ba haka ba ne, amma Faruk kana zuwa sai ka hau duka na. Wani irin abu ne maka haka? Husna ba ta son zaman mu a cikin gidan nan, don haka a halin yanzu za mu tattara mu tashi mu bar muku gidanku. Jikin Faruk ya yi mugun sanyi domin shi gaba ɗaya ma bai yi wannan tunanin ba, bai yi tunanin komai ko tambayan Yusuf abin da ya faru ba. Ce mishi kawai, Yusuf, ka yi haƙuri, ban yi tunanin tambayar ka ba ne don gaba ɗaya idona ya rufe, amma don Allah ka yi haƙuri. Kuma kana maganan za ku bar gidan nan, ai ba gidan Husna ba ne, ko ita ta ajiye ku Ban yarda ku bar gidan nan ba. Amma ina son ka faɗa min gaskiyar magana. Wallahi tun daga lokacin da ka gabatar da ni a wajen Husna matsayin amininka, tun a lokacin nake cin karo da wasu matsaloli da abubuwa daga gare ta wadda ban gane mata ba. Ni na kasance mutum ne mai sanin mutuncin kaina, kuma ba zan iya cin amanar ka ba a yadda ka ɗauke ni. Kai aminina ne, me zai sa in ci amanar ka? Yau kuma da wannan dalili da yasa na shiga gidanka, na dawo daga asibiti kenan, na ga Husna ta fito ta ce mini wai ƙadangare ne ya shige ɗakinta, in je in cire mata. Shi ne na shige ɗakinta, ina shiga ta rufe ƙofa, wai sai na biya mata buƙatar ta. Rintsi idon shi Faruk ya sannan ya buɗe domin jajaye da suka yi kamar jar gauta, sannan ya ce, ni Husna za ta ci wa amana? Husna ta rasa wadda za ta nema a duniyan nan sai amini na kuma abokina. Bayan nan kuma ta yi mishi sharri da ƙazafin zina. Wallahi Husna, sai kin san kin yi kuskure. Sai na miki abin da baki tunani ba, sai na kora ki. Yana ƙarisa magana cikin wani irin yanayi na fushi, sannan ya fice daga gidan. Yana ficewa Yusuf ya wani mugun murmushi, sannan ya ce, banzawawa, sai na raba ku, na banzatar da rayuwarku, na wulaƙanta ku. Ya ƙarisa haka da dariyar mugunta. Husna tun da ya fita take tunanin abin da zai faru, domin tsoro take ji kar Yusuf ya ji wa Faruk ciwo. Shigowar shi kenan ya katse mata tunaninta. Shigowa ya yi tare da cewar, yanzu Husna ni zaki yaudara ki ciwo amana? Husna, amini na Yusuf kike nema saboda tsabar cin amana? Husna, kin cuce ni, kin cuci kanki, kuma wallahi sai kin san kin yi wannan abin. Katse shi ta yi da cewa, ya faru, me ya faru? Katse ta yi da wani lafiyayyen mari da ya mata wadda ya gigita ta, wadda ya sai da ya sa ta ga wani walƙiya, sannan ya ce, ki rufe min baki munafuka, ashe duk wannan abin da kike mini munafurci ne. To wallahi kin yi kaɗan, sai kin yi da na sanin munafurci da kika yi mini, munafukar banza. Ba za ki taɓa raba ni da amini na ba. Ya shige ɗakin shi ya barta. Durƙusawa ta yi a wajen tana kuka sosai, domin ko yanzu babu mai cire ta a cikin wannan ƙangi da masifar da ta shiga sai Allah. Har ƙarfe 10 na dare Faruk bai fito daga ɗaki ba bare cin abinci, haka yasa wasu na ta shige ɗakin don ya fito ya ci abinci. Sallama ta yi ta shiga, amma ina bai amsa mata ba, duk da haka bai dame ta ba. Durƙusawa ta yi ta ce, ya Faruk, ka yi haƙuri ka fito ka ci abinci. Ko kallonta bai ba bare ma ta samu arzikin amsawa, samun wani amsa ta kusan minti 5 a haka wani uban tsawa da ya daka mata ne wadda sai da ni kaina na razana, ita kuwa sai da ya saka ta wani zaman da zaman yan bori, sannan ya ce, tashi ki bar mini ɗaki, idan kuma ba haka ba za ki fuskanci mummunan hukunci da fushina. Kuka ta fara tare da cewar, ya faru, me yasa ba za ka yarda da ni ba? Me yasa za ka amince da maganar Yusuf? Me yasa kake mini haka? Wallahi ƙarya ya faɗa maka. Katsaita da wani uban tsawa da ya yi ne ya ce, ke Husna, ki rufe min baki, wallahi idan baki tashi kin fice daga nan ba zan saba miki yanzu ana. Kin yi wa Yusuf ƙazafin zina, shine kike so ni ne yarda da ke? Husna, ban yi tsammanin za ki ci amana ta ba, saboda haka ki tashi ki bani waje, ba na son ganin ki. Ya ƙarisa maganar shi cikin wani tsawon da ya ƙara mata karo na uku. Miƙewa ta yi ta fice da gudu tana kuka mai cire. Shi kanshi Faruk baya son kukanta, amma idan ya tuno da maganar Yusuf sai ya ji kuma ya tsane ta. Gaba ɗayansu haka suka kwana ba su yi bacci ba, musamman ma wasu na wacce duk abin duniya ya biya ishe ta. Lissafi ya dagule mata. Washe gari da sassafe ta fito ta gama breakfast, domin kotun yau da wuri Faruk zai fita. Tana gama komai ta gyara gida ta ko'ina fes fes, sannan ta je ta wanka ta shirya ta wuce ɗakin shi. Sallama ta yi, ya dakatar da ita daga wajen tare da cewar, ki dakata, kada ki kuskura ki shigo min ɗaki, cikin ɗaki, kin ji na faɗa miki. Bata yi magana ba, ta juya ta bar mishi ɗakin shi, hawaye yana bin fuskarta. Falo ta koma ta zauna tare da tunanin wannan rayuwar da ta fara a yanzu ta faɗa ciki. Fitowa ya yi cikin wata t-shirt blue da black na wando wadda ya amshi jikin shi sosai, ko kallon inda take bai wuce buɗe ƙofa zai fita. Ta sauri ta ce, ya faru, ga breakfast ɗin ka fa. Nan ma bai kalle ta bai wuce ya fita daga gidan. Wani irin kuka ta saka tare da faɗin, na shiga uku. Allah sarkin daɗi. Allah sarki. To jama'a, kun ji yadda labari kuma akalan shi ya juya, yayin da wasu na ita ce ta kasance mara gaskiya.
Kun ga yadda ya kasance a gare ta. Kukanta kaɗai yana ba ni tausayi, har ina jin kamar ba zan iya ci gaba da labarin nan ba. Gaskiya maman Musaddiq so take ta wahalar mana da Husna, yayin da na ga masoya Husna gaba ɗaya sun yi wani jugum jugum kamar wadda aka musu mutuwa. Wannan yasa ne ma nake cewa kada dai ku manta. Muna nan a littafin Abokin Mijina, littafi na ƙarshe. Littafin da maman Musaddiq ta rubuto muku shi. Kuma kuna tare ne fa da Taskar Ɗan Hamza, kana daga bakin Ɗan Hamzan kuke sauraron wannan labari wadda nake cewa masoyana. Na ga saƙonninku kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske, musamman ma waɗanda suka kira ni domin jin lafiyata a kwanaki 2 da suka je ni shiru, suka kira ni domin jin lafiyata, da waɗanda suka turo min saƙo suke tambaya. Na gode matuƙa. Ban bar ku a baya ba. Na gode sosai. Da masu yin saƙonni ta hanyar chatting na text da dai sauransu, da masu tambayar lafiyata, duk na gode ƙwarai, kuma na ji daɗin kulawarku a gare ni. Ni ma ina yin ku, ina son ku sosai sosai da sosai. Na haka nake cewa na gode. A ci gaba da labarinmu na littafin Abokin Mijina kuwa, wani irin kuka Husna ta sa tare da faɗin, wallahi ya faru ƙarya Yusuf ya faɗa maka. Me yasa za ka yarda da ƙaryan wannan mayaudarin? Kuka ne ya hana ta ƙarisa maganarta. Shi ko Faruk ya rasa me yake mishi daɗi a rayuwa, domin gaba ɗaya jin shi yake wani irin yanayi. Baya son kukan Husna. A ɓangaren Yusuf kuwa farin ciki ne fal a fiskan shi, domin kuwa tarkon shi na farko ya kama, ya kusa kamawa. Wayan shi ya ɗauko da wannan sim ɗin wadda ya siya da ya canza na sabon sim ɗin nan, sannan ya fara kiran wayan Husna. Tana zaune a inda take tana tunanin yadda rayuwarta ta koma, ta ji wayanta na ringin, da sauri ta ɗauka, amma sai ta ga baƙon namba ne. Hakan ya sa ta ƙi yin picking har ta katse ba ta ɗauka ba, sai da ya miss call 5 sannan ta ɗauka. Muryan Yusuf da ta ji ne ya sa ta danna recording, sannan ya fara cewa, haba Husna, ban taɓa tsammanin za ki yi mini haka ba. Yanzu akan wannan banzan Faruk ɗin shine wai kika shiga wannan rayuwar? To wallahi idan baki amince mini ba, sai kin shiga wanda ya fi haka a rayuwarki. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa sai na kashe Faruk. Wallahi wannan rantsuwar da na yi miki alƙawari ne, in dai baki amince mini ba sai na kashe Faruk. Wani wawan tsaki ta yi mishi ta ce, to ka kashe shi mana, sai me? Ta kashe wayanta. A fusace Yusuf ya miƙe yana cewa, lallai yarinyar nan ki rena ni, yau sai na yi maganin ki. Miƙewa ya nufi fat ɗinta. Yana shiga ya sa'a a buɗe take, hakan ne ya ba shi damar shigewa ciki. Ita kuwa Husna ta ajiye waya, bacci ya yi gaba da ita. Shi kuwa Faruk ya yi nisa, sai ya tuno ai ya bar wasu takardu a gida, hakan ne ya sa shi dawowa domin ya ɗauka. Yusuf kuwa yana shiga falo ya saki, sannan ya tinƙaro inda Husna take, ya ganta a kwance. Tsayawa ya yi a kanta ya ƙare mata kallo, sannan ya sa hannu ya fara shafa fuskanta. Kamar a mafarki ta ji ana taɓa ta, aiko tana buɗe ido ta ga Yusuf ne zaune kusa da ita. Wani wawan ihu da ta saka ta miƙe da niyyar gudu, amma ina, babu damar hakan, ya riga ya kama ta. Wani cizo ne da ta saka mishi wadda ya sa ihu, amma duk da haka ya ƙi sake ta. Mari ta riƙa kai mishi ta ko'ina yana ci cikin ihu da take, ke Husna, idan fa yau baki amince mini ba sai na kashe Faruk, na kashe ki a yau, kuma na kashe mahaifinki da mahaifiyarki da mahaifiyar Faruk gaba ɗayansu. Ya faɗi haka daidai lokacin da Faruk ya shigo yake tsaye a ƙofa yake jin su. Wani irin abu da ya ji ya ziyarci zuciyar shi wadda bai taɓa tsammanin ba ne, saboda bai yi tsammanin Yusuf zai ci amanar shi ba, ashe gaskiya Husna take faɗa mishi. Maganar Yusuf ɗin ne ya katse shi da cewa, ai yau ga ki a hannuna, sai na yi yadda nake so da ke, saboda haka gara ma ki nutsu, domin ko babu mai ceton ki a gidan nan. Ji yayi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon, haka ya sa shi jan Husna cikin ɗaki. Ina ai kuwa Faruk ya ji ihun Husna ne da ya yawa, tuntuni ya rikice. Ta ƙofar baya ya zagaya da gudu domin gaba ɗaya ya fice a hayyacin shi. Ni ma kaina ɗan Hamza da nake gefe cewa ne, ran maza ya ɓaci. Da gudu ya shige cikin gidan, amma har Yusuf ya shigar da ita ɗaki yana ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Wani irin wawan shaƙewa da Faruk ya wa Yusuf wadda sai da numfashin shi ya ɗauke na wasu 'yan few seconds ne sannan ya dawo.
Ai kuwa Faruk wani duka da yake mishi, dan gaba ɗaya idon shi ya rufe, duka yake mishi ta ko ina, baya ji baya gani, kawai dukan shi yake. Ita kuwa Husna wadda ta sha wuya a wajen Yusuf a gefe ta zauna tana mai da numfashi da ƙyar, domin ba ƙaramin wahala ta sha ba da shaƙe ta da yayi. Gaba ɗaya Yusuf ya fice a hayyacin shi saboda dukan da Faruk ya mishi, duk ya fasa mishi jiki ya galabaita. Husna ta tashi tana ba wa Faruk haƙuri akan ya bar shi, amma ina, baya ji ko gani. Ganin yana jin ya ji mishi ciwo kamar wadda zai kashe shi, haka yasa ta kira Hajiya Aisha a waya kan ta zo, babu lafiya a gida. Hajiya Aisha a rikice take gaba ɗaya don abin da bata taɓa ji ba kenan tsakanin Faruk da Yusuf, amma sai gashi yau su ne suke faɗa. Kuma menene wannan? Lallai babban abu ne tunda har ya kai su ga yin faɗa. Lokacin da ta je gidan, Faruk baya hayyacin shi, kana ganin shi ka san tamkar wadda kanshi ya taɓu ne. Hajiya da Adamu direba suka ƙariso inda suke da sauri, da ƙyar Adamu ya ƙwace Yusuf daga hannun Faruk. Hajiya ne ta riƙe Faruk tare da cewa, me yake damun ka haka? Baka da hankali ne kake mishi irin wannan duka? Faruk ya fara magana cikin wani irin muryan da bai taɓa tsammanin yana da irin ta ba, ya ce, Yusuf zai ni zai ciwa amana? Na amince da kai 100%, amma ka rasa da me zaka saka mini sai da neman matata. Kuma bayan haka na sani na zalunci baiwar Allah nan akan laifin da bata san komai akai ba. Wallahi Yusuf ka cuce ni. Wani irin kuka ya ƙwace mishi. Hajiya da bata san me yake faruwa ba sai gaba ɗaya kalaman Faruk suka rikita ta. Yusuf yana jikin Adamu direba domin shaƙa da ya sha ya ma kasa magana. Hajiya ta ce, Faruk, yanzu ba wannan bane, tashi mu kai Yusuf asibiti domin kuwa ya ji jiki. Wani irin kallo da ya watsa wa Hajiya sannan ya ce, idan dai ni ne gara ma ya mutu a nan na ga mutuwar shi ta zo ta ɗauke shi, ba zan kai shi asibiti ba. Wallahi mama, a bar ni na ƙarisa shi. Mama kawai ta ɗauke shi da wani wawan mari. To ni ma sai ka kashe ni a nan. Tun da haka ne kun ji na rantse ba zan kai shi ko ina ba mama, sai dai ni ma in ki kashe ni ɗin. Kuma ba zan yarda ba ma ki kai shi asibiti ke ma, saboda ba zan so ma mu sake hulɗa da. Kuka ne ya ƙwace mishi, hakan yasa bai ƙarisa maganar ba. Hajiya dai ta rasa bakin magana domin bata taɓa jin irin wannan kalamai daga bakin Faruk ba, kuma bata taɓa mishi bashi umarni yayi ƙi ba, bare kuma har yayi mata musu. Wai Faruk, baka da hankali ne kake faɗa min waɗannan maganganu? Ni ce mahaifiyarka fa, ko ka manta ne? Baka gane ni ba ne? Ka manta waye Yusuf ne kake faɗa, kai da kake faɗa a kan shi har kake wannan furuci yanzu? Mama, ni na san Yusuf kuma ni ne sanadin komawan shi haka, amma ya rasa da me zai saka mini mama sai da neman matata. Wani irin zabura Hajiya ta yi tana kallon su domin maganar ba ƙaramin razana ta yi ba, sannan ta ce, subhanallahi, subhanallahi. Faruk, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ni fa har yanzu ban gane ba. Mama, ba yanzu ya kamata mu yi maganar nan ba, kowa da kowa sai ya haɗu. Yanzu zan je gidan suna na ɗauko iyayenta, kowa ya san abin da yake faruwa. Tuntuni Faruk kuwa koma menene, ai an samu Yusuf ya dawo hayyacinsa, domin ko yanzu komai za a yi baya hayyacinsa. Wannan shi ya sani Hajiya, sai da mahaifiyarsa ta zo kai shi asibiti, amma bai dai sai dai tashi uwar ta zo ta kai shi, ba dai ta uwar ba. To wai ina ita Hafsat ɗin, ko bata san me yake faruwa ba ne? Sai lokacin Husna ta yi magana ta ce, mama, Husna ba ta nan fa, ta tafi. To yanzu dai Faruk haƙuri za ka yi, mu kai shi, kowa yana neman taimaka mishi. Mama, ba na so, ba za a kai shi ba, babu wadda zai taimaka wa Yusuf a gidan nan. Haka suka yi ta yi da Hajiya Aisha, sai da ta nuna ɓacin ranta da ƙyar ta samu ya amince, amma hakan ma nan ma sai da ta nuna ɓacin ran shi ɓacin ranta, amma hakan ma da sharaɗin shi ba zai kai su ba, kuma babu direban da zai kai su, sai dai su ɗauki Napep dan ba su suka saya mishi motan shi ba. Hakan kuwa ta amince, da ƙyar suka ɗauki shatan Napep aka kai shi wani ƙaramin asibiti da yake kusa da unguwarsu. Magunguna aka bashi, sai kuma allura da aka mishi guda biyu, sannan suka dawo gida. Lokacin da suka dawo ya ji sauƙin jikinsa, don yanzu baya jin ciwo da yake jin shi. Shi kuwa Faruk suna fita ya sa Isiyaku ya tattara komai da ya san na Yusuf ne ya kai mishi gidan shi, baya son ganin su a gidan gaba ɗaya. Komawa ɓangaren shi ya samu Husna zaune take kuka take ba kaɗan ba. Nan take ji wani irin sabon santa ya lulluɓe shi da kuma tausayinta. Santa yana ƙara lulluɓe shi da tausayinta har baya son ya tuno abin da ya mata tsakanin jiya da yau.
Ƙarisowa ya yi wajenta jiki a sanye, sannan ya zauna zuba mata ido cikin dashashshiyar murya ce, "Dan Allah tauraruwa ta, ki yi haƙuri ki yafe min wallahi." Katse shi ta da cewa, "Ya faru, kada ka roƙe ni akan abin da ka min. Na san cewa laifina ne da ban sanar da kai abubuwan da suke faruwa ba." Shi ma katse ta yi da cewa, "Husna, kada ki ɗaura wa kanki laifin da ba naki ba. Kin yi ƙoƙarin fahimtar da ni, ni ne na nuna miki ba na buƙata, ba haka ba. Da Allah ki haƙuri da abin da na yi miki. Abin takaici ma shine wai na sa hannuna na mare ki, Husna." Ya fashe da matsanancin kuka wanda yake jin wani irin abu yana ziyartar zuciyar shi da kuma tunanin abin da ya kamata ya ƙara yi wa Yusuf, dan ba wannan kaɗai ya kamata ya yi mishi ba. Ɓangaren Yusuf kuwa, Hajiya Aisha gidanta ta wuce da shi, sai da ya samu ya yi wanka sannan ya ce mata zai je ya dawo. Ce mishi ta yi, "A'a Yusuf, dama yanzu akwai dalilin da ya sa na kawo ka gidana. Ina so ka faɗa mini gaskiyar abin da ya haɗa ka da abokinka." Wani kallon raini ya mata sannan ya ce, "Me yasa ba za ki tambayi ɗanki ba sai ni?" "Ba zan faɗa miki ba, idan kin damu ki koma gidan shi ya faɗa miki." Yana ƙarisa faɗar haka ya wuce da ya bar gidan ya ja tsaki ya fita. Hajiya Aisha baki buɗe take kallon shi, bata taɓa tsammanin wannan rashin kunyar daga wajen Yusuf ba. Yana fita gidansu ya shiga akan taburma ya samu inna zaune tana tsintar shinkafa, ko sallama bai shige. A tsorace ta miƙe tare da cewar, "Subhanallahi Yusufu, me ya same ka? Me ya ji maka ciwo haka a jikinka?" Ba rashin sallaman ne ma ya dame ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, wallahi zan fara kisa a cikin garin nan. Inna, kin ga abin da wannan matsiyacin Faruk ya min? To wallahi inna, duk abin da ya same shi shi ya jawo kanshi. A garin ya ji maka wannan irin raunin? Na ga fa duk jikinka ya kumbura. Wallahi inna, akan na ce ina son matar shi, ai na ga matar ba dan shi kaɗai aka yi ta ba. Nan kuwa inna miƙewa ta yi Habiba tare da wani irin razana, zufa fara zubo mata. Wannan zancen banza ne kuma wallahi ba zan yarda da wannan abin a jiwa ɗana ciwo ba. Dan ya ce yana son ta, dan me shi Faruk ɗin ba zai sake ta kai ka aura ba? Zancen banza da wuri da na hofi kenan. Ta ƙarisa magananta cikin masifa. In naki bari kawai, goyon bayan ki nake buƙata. Idan kin amince mini ki ga abin da zan yi, ko ma menene sai burina ya cika. Na amince maka Yusufu 100% kuma Allah ya ma albarka. Ban ga dalilin da zai sa a yi maka wannan banzan dukan ba. Ni dai ɗan Hamza da nake gefe na ce yau na shige su. Ashe dai duk abin da Yusuf yake ba laifin shi ba ne, laifin uwar ne. A nan duk ta faɗa mishi irin abubuwan da ya kamata ya yi domin wannan ba abin wasa ba ne. Hajiya Aisha ta kira Faruk a waya ta ce ta zo tare da Husna, tana son magana da su. Nan da nan suka amsa kiranta don ba sa wasa da kiran iyayensu. Allah sarkin daɗi. Ai kuwa suna ficewa daga gidan sai ga Yusuf shi ma ya shigo. Isiyaku mai gadi ne ya ƙariso inda yake, ce mishi, "Ka yi haƙuri, ogana ya ce kada ka ƙara shiga mishi gida, kar na barka, in na barka bakin aiki na kuma wallahi duk wani kayan ku ya sa an kwashe an mayar muku da shi gidanku." Wani irin kallo ya watsa wa Isiyaku sannan ya ce mishi, "Ka buɗe mini gate na wuce, idan kuma ba haka ba na fito na yi maka shegin duka na yi maganin ka. Gaskiya to sai dai ka yi haƙuri saboda maganan ogana zan bi ba naka ba." Ai ko Yusuf na jin haka ya fito daga cikin motar ya fara zai daki Ishiyaku, ya fara kai mishi naushi. Nan da nan suka fara faɗa da junansu da dukan juna. Ai dama Ishiyaku kamar wanda yake neman hakan kuwa, dama gashi da ƙiran ƙarfi ya fi Yusuf. Da ya kama Yusuf da duka za ka rantse uban shi ne, sai da ya mishi duka sosai, sai da ya fasa mishi hanci. Haka Yusuf ya ja motar shi da ƙyar aka ƙwace shi ya bar kofan gidan da gudu. To shi kenan, lallai kam waɗannan yanayi sai a hankali. Wannan wallahi yanzu ko ta ina dai an fi ƙarfin shi. Ni dai ba abin da zan iya cewa sai dai in ce maman Musaddiq dai ko ta ina ta ƙi ba wa Yusuf bawa. A falo suka samu Hajiya tana zaune ta yi tagumi tamkar wacce aka aiko mata da mutuwa. Sallaman su ne da ita daga tunanin da take, amsa musu ta yi cikin sanyin murya sannan suka ƙariso. Faruk ne ce, "Mama, lafiya na ganki kina mana kiran gaggawa haka?" Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Faruk, ina son ka faɗa min gaskiya abin da ya haɗa ka da Yusuf." Kallon ta yi sannan ya ce, "Mama, kamar yadda kika ji na faɗa miki ɗazu, Yusuf neman mata yake, matata da fasikanci yake. Kuma bayan haka mama, sai mini yayi wai Husna ne take neman sa." Duk sai ya fara bata labarin abin da ya sani. A jiyar zuciya Hajiya ta yi sannan ta ce, "Husna, me yasa duk abin da yake faruwa baki sanar da mu ba?" "Mama, na yi ƙoƙarin sanar da ya faru amma ya nuna mini ba hakan ba ne, ya ƙi yarda da ni.
Shiru na yi, ban sake magana ba, amma na faɗa wa momina kuma ta san duk abin da yake faruwa. To alhamdulillah, haka nake son ji, domin ko wannan ba ƙaramin al'amari ba ce. An ce mini aminin a ce aminin mijinka yana neman ka, ai kuwa abin sai addu'a. Kai kuma Faruk kayi wauta, bai kamata ka sake wa Yusuf haka ba. Lokacin da Husna take son ƙoƙarin sanar da kai, kamata ya ka saurare ta ko ma menene, domin kuwa zaman aure ba abin wasa ba ne. Duk abin da matarka take son sanar da kai ka saurare ta, bare kuma neman aure a cikin aure, kaga wannan babban abu ne a addini ma. Haka kuma mama, lokacin idona ya riga ya rufe ne, ba na ganin laifin Yusuf ko kaɗan, shi yasa ban yi hakan ba. Amma yanzu ai na yi nadamar haka, kuma insha Allahu haka ba zai sake faruwa ba, shikenan. Amma a yanda na ga Yusuf ya bar gidan nan a fusace yake ya fita, ni ma sai da ya mini maganganun banza tukunna. Cikin zafin nama Faruk ya ɗaga kai yana kallon Hajiya, sannan ya ce, me Yusuf ɗin ya yi miki? Murmushi ta ce, Faruk kenan, ai ya wuce, ka bar shi kawai, yarinta ce irin ta Yusuf, shi yasa ya faɗa mini maganganun, amma babu komai, kada ka ɗauki abin da wani manufa, ya wuce. Mama, wallahi sai na nuna wa Yusuf shi ba komai bane, har zai buɗi baki ya faɗa miki magana ina raye? Lallai kam, ai kawai sai ya ga tashin hankali. Wasu na ki zauna a nan, zan je na dawo. Ɗauke kai kawai ta yi har sai ya fita. Kada ka fita daga gidan nan, domin yanzu rayuwarki yana cikin barazanar Yusuf ke ma. Hajiya ta ce, a'a Faruk, ban yadda ka je ka nemi tashin hankali da Yusuf ba, duk da shi bai ɗauke mu a bakin komai ba, to mu mu ɗauke shi a haka. Kafin Faruk ya magana, Husna ta ce, a'a ya Faruk, Yusuf ya yi alkawarin zai kashe ka, don haka kada ka fita ka tunkare shi, domin kuwa na san a shirye yake zai kashe ka. Ta ƙarisa maganar ta cikin kuka. Wani irin kallo ya mata wadda bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayi ba, sannan ya ce, Husna, Yusuf ne ce zai kashe ni? Alamu ta yi mishi, sannan ta ce, lokacin da Yusuf yake kira na a waya yana faɗa mini duk abubuwan da yake faruwa, na yi rekodin duk abin da yake faɗa, bari na kunna muku kuje. Hajiya Aisha su ma ta yi a zaune, domin bata taɓa tsammanin Yusuf zai musu haka ba, bare akan mace. Husna ta kunna musu wannan abin da ta ɗauka, duka abin da Yusuf ya faɗa duk sun ji. Wani abu ne bugi zuciyan Faruk wadda shi kanshi ya san mene bai san menene ba. Miƙewa ya ba shiri yana fita suka jiyo muryar Habiba daga waje tana faman zuba masifa. Hajiya ta ce da Faruk, Faruk, ban yarda ka yi wa matan nan magana ba, ka fita, ban amince ka yi mata magana ba, ka yi tafiyarka. Idanunsa gaba ɗaya sun yi ja ne. Cikin wani irin murya ya ce, mama, ba zai yiwu ba, so kike waɗannan mutane su rena mu ne, su kashe mu ne kamar yadda suka faɗa? Me yasa zaki ce ni shiru akan haka? Akan mu ake cuta kuma mu za mu yi shiru? Mama, abin da suke mana yayi yawa gaskiya, ko wannan shine sakamakon halaccin da muka yi musu a rayuwa. Sai kuma ya kasa ƙarisa magana don har Habiba ta shigo falo. Sannan ku munafukai, to Allah ya yi maganin ku, ta Allah ba taku ba. Shine kuke so ku kashe min ɗa don Allah bai nufa ba, sai kuma kuka bi ta wata hanya ko don kuwa Yusuf ya fi ƙarfin ku wallahi. Dakata malama, ki mana shiru, banziya munafuka. Ke har kina da abin da zaki faɗa mana, ko kuma kina da abin da zai sa mu kashe ku ne? Ba ku isa ba. Idan kuma wannan shine sakamakon halaccin da muka yi muku, to ku je, mun gode. Kai Faruk, ni kake faɗa haka? An faɗa miki haka, to bari ka ji, ko uwarka Aisha bata isa ta faɗa min haka na ƙyale ta babbare kai dan ciki na da kai. Hajiya kam rasa bakin magana ta yi, domin bata taɓa tsammanin Habiba za ta faɗa mata waɗannan maganganu ba ko bayan idanta ne, amma gashi a gaban idanta tana haka, a gaban sirkarta take faɗa mata haka. Bakin ciki ne ishi Faruk, hakan yasa ya fice ya bar gidan gaba ɗaya, domin kuwa idan ya tsaya zai iya yi ma Habiba shegen duka. Bayan ya fita ne ta kalli Husna ta ce, ke kuma munafuka ce ko wacce bata san ciwon kanta ba, dan har Yusuf ya ce yana son ki shine kike haka? To ni ina mai tabbatar miki da cewa kina cikin wahala har ƙarshen rayuwanki. Ta faɗi haka tana fita daga gidan. Ɓangaren Yusuf kuwa gidan shi ya koma, ya yi wanka, ya canza kaya, sannan ya ɗauki kin motar shi ya fita, domin kuwa ba zai bar Faruk ba. Ai kuwa Yusuf ya sake komawa gidan Faruk ne, domin sai da ya tsaya a bakin gate domin tabbatar da ba a gidan bane ba zai same shi ba. Bai daɗe da zuwa ba sai ga motar Faruk ta taho, tamkar wadda yake tseren gudu ne aka buɗe mishi gate. Isiyaku ya shige gida. Yusuf da gudu shi ma ya shigo don ya bar motan a waje. Faruk yana fitowa kawai ya ji an riƙe shi ta baya ana dukan shi. Nan take Yusuf yake dukan shi da ya shaƙe mishi wuya, ya samu ya ƙwace, sai ga Yusuf ne ya zaro wata wuƙa yana ƙoƙari zai yanka shi, turƙa shi.
To ni dai ɗan Hamza, tunda na ga ana faɗa na ƙoƙarin zaro wuƙa, na yi ƙoƙari na fece na ɓoye a lungu. Yusuf, me yake ƙoƙarin yi wa Faruk kenan? To ku dai zai zuwa ganin kawai na ga Yusuf ya zaro wata wuƙa yana ƙoƙarin yankewa Faruk, yana ƙoƙarin yanka Faruk a maƙogoronsa. Isiyaku ne ya ƙariso wajen da gudu ganin abin da Yusuf ke shirin aikatawa mai gidan shi. Wani ƙaton ice Isiyaku ya ɗauka da ya kwaɗa wa Yusuf a kai ta baya, wadda hakan ya sa shi wani ihu ya sulale ƙasa ya jefar da wuƙan da ke hannun shi. A lokacin Faruk ya samu ya dawo daidai daga shaƙe shi da aka yi tare da faɗin, "Yusuf, kashe ni za ka yi? Ni kake shirin yankawa? Wannan shine abin da za ka mini? To baka isa ba, sai dai ni na ga bayan ka, tun da kai na ga alamun hakan kake." Isiyaku ne ya zo fara ƙoƙarin raba su, amma ina, saboda Faruk ba ƙaramin riƙo ya wa Yusuf ba shaƙe shi dai. Shi ko Yusuf mutuwa ya fara hango ga dangadan, ya zaro ido yana shekar murya ya ce, "Don Allah Faruk, ya yafe mini, na tuba, ka bar min wuyana, zan mutu." Shi ko Faruk abin dariya ya bashi, sannan ce, "Yusuf, ka raina mini hankali, ni ba yaro ƙarami ba ne. Kar ka yi tsammanin yanzu ina tausayin ka, na tsane ka fiye da tsanan da zan yi ma wani kafiri ma bare kai. Na tsane ka, na tsane mai san ka, ni dai kai har abada ba za mu sake haɗa hanya ba. Da Allah Faruk, ka taimaka ka ƙyale ni daga yau." Murmushi kawai ya ce, "Ka ci albarkacin kira min Allah da kai, sannan na ƙyale ka. To bari ka ji yadda na ɗauki alwashin sai na kashe ka, babu abin da zai hana." Yusuf ne ya sake faɗan haka bayan Faruk ya sake shi. Isiyaku da ke gefe yana kallon ikon Allah ya ce, "Yusuf, kana da hankali kuwa? Ka san kalaman da suke fita bakinka? Ka yi gaggawa." Yusuf ya katse shi da cewa, "Da Allah malam, kai min shiru, munafuki banza. To ko kai ma ba zan barka ba gaba ɗayan ku, kuma ina mai tabbatar muku gaba ɗaya sai na ga bayan ku." Yana faɗin haka ya fice ya bar su baki buɗe. Faruk kuwa gaba ɗaya ya kasa magana, ya kasa yadda da Yusuf ne yake wannan abin. Isiyaku ne ya matso inda Faruk yake ya ce, "Yallaɓai, gaskiyar wannan al'amari na Yusuf abin tsoro ne. A gani na a kai maganan nan police station zai fi kyau da kwanciyar hankali. Duk da ban san me ya haɗa ku ba, amma kuwa tabbas yana ƙoƙarin ɗaukar ranka." Ajiyar zuciya Faruk ya sannan ya ce, "Isiyaku, gaskiya ne ma wannan al'amari ya fara bani tsoro. Amma insha Allahu ba zai nasara a kanmu ba, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru." "To Allah ya sa, amma ko wannan fa ba ɗan albarka ba ne." Haka suka yi ta tattaunawa, sannan Faruk ya fita ya bar gida. Bangaren Yusuf ko yana fita ya shige motan shi ya ɗauka ya kira Hafsat. "Kina ina ne?" ya tambaye ta. "Ina gidan mu mana, amma yanzu zan dawo, wani abu ne?" "To ki zo, ki zo, kar ma ki dawo sai na neme ki, domin yanzu bana buƙatar ganin ki." "Ban gane me kake nufi ba Yusuf." "Eh, kin ji dai abin da na faɗa. Tunda kin ji babu buƙatar ganewa." Yana gama faɗa haka ya kashe wayar shi, bai tsaya ko ina ba sai gidan Inna. Tana zaune a kicin nata, alamun dai abinci take dafawa. Shigowa yayi tana ta faman masifa. Habiba ta ce, "Dan albarka, waye sake taɓa min kai?" "Ki bari kawai, ai dai yanzu zaki ji labarin. Na yi wa Faruk yankan rago." "Yusuf, yankan rago fa kace? Ba ka tsoron wani abin da zai biyo baya?" "Inna, abin da zai biyo baya ya wuce a zo a kama mu ni da ke da kuma baba, mu ma a kashe mu?" Zare ido ta yi ta ce, "Dan jar ubanka, dama abin da kake son ka yi mana kenan, duka mu mutu? To wallahi sai dai a kashe ka kai da ubanka, amma banda ni wallahi ba ni babu banda dai kashe ni." "To inna, kina ta masifa, ai ban yi mishi yankan ragon ba." "To ni dai shawaran da zan baka, kada ka sake kai wani abu a gaban mutane, ka san mutane da gulma." "Eh inna, amma yanzu ba zan banzan Isiyakun nan ya sani inna, ba zan bar shi ba shi ma. Yayi kyau duk kai maganin su, don ko ba mutunci gare su ba." Mahaifin Yusuf ne ya shigo da sallaman shi, amma babu wanda ya amsa mishi sai tsakin da Habiba ta yi. Bai kula su bai shige ɗakin shi gaba ɗaya ya fita daga harkar su. A nan dai Habiba ta ba wa Yusuf mummunan shawara a wurinta. Sai da aka kira sallan mangariba ya mata sallama ya tafi. Faruk bai zo gidan Hajiya ba sai da ya sallan isha ya zo ɗaukan wasu na gaba ɗayansu ya same su a zaune tare da Maryam da Khadija. Sallama ya yi musu suka amsa, sannan ya shigo ya zauna. Hajiya ta ce, "Faruk, ina fatan babu abin da ya faru." "Mama, yanzu haka har da sai dai ki ji an kai ni makwanci na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruk, me ya faru haka?" Nan ya ba su labarin abin da ya faru da yadda suka yi da yadda aka yi Isiyaku ya taimaka mishi da ƙyar. Ita kanta Hajiya kuka take domin bata taɓa ganin irin wannan masifa ba, a ce mutum da matarsa amma wani na neman ƙwace masa ita har yana neman ɗaukar ran shi.
To masu sauraro, kun ji mutum dai da matarsa ana neman ƙwace mishi, wai wani na neman ƙwace masa har yana neman ɗaukar ran shi. Husna ta ce, ya faru, maganan gaskiya ina tsoron komawa gidanta. Ni dai ka bar ni a nan kawai, kuma kai ma ka dawo nan da zama. Kallon ta ya sanna ya ce, Husna kenan, wato kina so mu nuna masa cewar muna jin tsoronsa yanzu kenan. Kin ga komai zai yi ma, to wallahi sai na tanka masa, ba zan taɓa barinsa ya ci galaba a kanmu ba. Saboda haka ɗauki hijabinki mu tafi. Khadija ta ce, ya lallai Yusuf zai ɗauko ya ɗauko ruwan dafa kanshi dan ba za mu bar shi ba. Na ji, ku bari sai gobe za mu dawo mu tattauna domin yanzu dare yayi. Bayan sun yi sallama suka fita, ashe suna fita Yusuf yana laɓe yana jiran su. Yana jira su fito. Suna cikin tafiya suka ga motar Yusuf tana bin su a baya. Faruk bai tsaya ba, bai damu ba, sai wani murmushi da ya domin dama yana so ya sake haɗuwa da shi. Ai kuwa tafiya suke, Yusuf na bin su. Bin su ya har sai da suka isa gida sannan ya tsaya. Suna shiga Faruk ya ce da Husna ta shige cikin gida yana zuwa. Kallon shi ta yi cikin jin tsoro ta ce, ya Faruk, dan Allah ka bar shi ka dawo, wallahi tsoro nake ji. Husna, ki bar jin tsoron Yusuf, shi fa ba koman komai bane, ni ɗin nan zan yi maganin shi. Dan na ga idan na tsaya wasa da shi to zai iya kashe mu. Yana gama faɗan haka ya juya ya fita ya bar ta tsaye, jiki yana rawa. Yana fita ya gan shi tsaye kamar wani sabon mahaukaci, don irin shigar da ya yi ma abin dariya ce, amma da yake shi ma Faruk dan kawai a shirye ya fito sai kawai ya sha kunu ya ƙarisa inda yake. Me ya kawo ka gidana? Yanzu ma biyo ni kai domin ka kashe ni? To bari ka ji, kai da mahaifiyarka ƙarya kuke yi. Ku ce za ku ga bayan mu don mun fi ƙarfin ku, kuma na ga alamun ita ce take goya maka baya kake abin da ka ga dama. Katse shi da cewa, kai dakata ka saurare ni, ni ba wannan ya kani ba. Na zo ne na baka wasu kwanaki, idan har ba ka sake ta ta dawo gare ni ba, wallahi Faruk za ka yi mutuwar da ko shura ba za ka samu damar yi ba. Marin da Faruk ya mishi ne ya hana shi ƙarisa maganar shi, bai ankara bai sake jin wani wawan mari sannan Faruk ya ce, kai na ga alamun mahaukaci ne kai, tunda tuntuni abin naka ya zama haka, to ba za mu zauna ne da kai haka ba. Bari ka ji na faɗa maka, Husna ce ko? To wallahi ni da ita har abada babu wanda ya sai raba mu. Kuma ina gaya maka da gaggawa kai gaggawan barin ƙofar gidan nan tun da ba na tsohon ka bane. Yana ƙarisa magana ya nuna mishi hanya. Cikin jin zafin maganar Faruk da ya faɗa mishi ya ce, shi kenan, nan da sati ɗaya dai na gaya maka, idan baka saki Husna ba wallahi kai da ita da ma uwar taka ba zan bar ku a raye ba. Kuma da kake cewa ni da ni dan mahaukaciya ne, ƙwarai kuwa, yanzu kuwa zaka gane wa idonka. Yana faɗa haka ya shiga motarsa ya tafi. Isiyaku duk da ya ji abin da suke faɗa ya ƙariso inda Faruk yake ya ce, yallaɓai, ina gaya maka al'amarin Yusuf abin tsoro ne, kuma fa akan matarka ake maganan nan. Wannan wani irin magana ne? Gaskiya yana da kyau maganan nan a kai ta kotu, ba ƙaramin abu ba ne. Isiyaku, al'amarin nan ne ma ya fara isata, amma ina so na nuna masa ni ba sa'ansa ba ne. Kuma idan ni ban nuna masa ba na fi shi hauka ba, to zai nuna mini abin da ya fi haka. Shi yasa nake so ni ma na nuna mishi nawa halin. Haka ne yallaɓai, amma ban na gaya maka a maganan bai kamata ya tsaya tsakaninku ba. Kaga faɗa ya zo na hana shi shiga, sai da muka yi faɗa da shi. Sai ka yi haƙuri da Isiyaku, mutane kowa da halin shi. Yana faɗan haka ya shige cikin gida bar Isiyaku yana mamakin wannan abin. Washe gari ko suka wuni kowa da abin da ke cikin zuciyarsa. Maman Yusuf wadda yanzu haka shirye-shiryen kashe Faruk suke yi, ita kuwa Husna kuka kawai take domin gaba ɗaya ji take yi ita ce ta jawo wannan masifar, ga kuma wani masifaffen zazzaɓi da yake damunta. Faruk ya yi shiru suka tafi asibiti, amma fir Husna ta ƙi domin yanzu ji take yi ta tsani komai. Bayan sati ɗaya dai ba abin da ya biyo baya. Husna dai jiki babu daɗi domin ko iya tashi ba ta, ga kuma tunani da ta sa a gaba a ranta. Ganin haka ya sa Faruk ya je ya ɗauko doctor domin ya zo ya duba ta. Ganin hakan kuwa bayan doctor ya gwaje-gwaje ne ya tabbatar wa Faruk tana ɗauke da ciki na wata ɗaya. Wayyo Allah, wa ya zo ga murna a wajen Faruk don har kyauta sai da yawa doctor nan. Wani irin gata da kulawa Faruk ya fara yawa suna domin yanzu ba ƙaramin so yake yi mata da kulawa ba. A ɓangaren Yusuf kuwa a sati gudan nan yana zaune yana jiran Faruk ya saki Husna ne domin ko babu komai ya masa barazana a tsammanin sa wai Faruk zai saki Husna a satin nan ne.
Yusuf zama ya har sati bai ji wani labari ba, haka ya sa shi zuwa gidan Faruk. Ya yi sa'a ko Ishaku baya nan, Faruk ya aike shi. Shigewa gidan kawai ya yi babu ko sallama, a falo ya tsaya amma bai ga kowa ba. Hakan ne yasa ya ji motsi a cikin ɗaki, da sauri ya ƙarisa ciki. Husna tana tale tana faman kwara amai, Faruk yana tsaye a kanta yana mata sannu. Sai ganin mutum suka yi a tsaye a kansu. Wani uban ashar Yusuf ya ce, "Faruk, kana nufin har Husna ta yi ciki baka sake ta ba? To wallahi baka isa ba, sai an zubar da cikin nan." Wani shaƙa da Faruk ya mishi ya haɗa kanshi da bango, duka ya fara kai mishi babu ƙaƙƙautawa, sannan ya fara cewa, "Uban waye ma baka damar shiga gidana har ɗakina? Wa baka izini? Tambayar ka nake." Ya sake sharara mai mari. Yusuf da ya ji duka ya shige shi ta ko'ina kasa magana, sai zaro ido yake, domin bai taɓa jin wani irin zafin duka irin wannan ba. Sai da Faruk ya sassauta dukan sannan Yusuf ya samu ya ƙwace daga jikin shi ya fara cewa, na.